الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi Allah madaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan maraice a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke tsohuwar Mayanka a birnin Kebbi a jihar Kebbi a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Shehu Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam, ya yafe masa kurakuransa, zuriyarsa Allah shi ƙara mata albarka, iyaye da kakanni da malamai, Allah ya kai rahama kaburburansu. Muna ƙara addu'a ga jagoran wannan aiki, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Allah taimaki malam ya masa kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimakawa da ilimi, masu koyarwa, masu wa'azi, masu jan baki, masu limanci da sauran dukkan nau'i. Allah ya yi mana gamdakatar. Muna ƙara addu'a ga masu taimaka wannan aiki da dukiyar da Allah ya ba su. Muna ƙara addu'a ga waɗanda Allah ya ba su iko suke taimaka wannan aiki da matsayin da Allah ya ba su, wanda suke taimakawa da addu'o'i na alkhairi, Allah ya haɗa mu a cikin alkhairin gaba ɗaya.
Amin.
Yau muna 7 ga watan Ramadan, 1444 bayan hijira, daidai da 29 ga watan uku, 2024 da uku, kamar da ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi wassalatu wassalam. To muna cikin Suratu Safat. Ina ga mun fara. Mu tashi daga inda muka tsaya ko?
To. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
To, jiya mun yi bayanai na farkon Tafsirin wannan sura, inda Allah subhanahu wata'ala ya rantse da waɗannan halittu nasa, wanda shi Allah subhanahu wata'ala yakan rantse da abin da ya so ya rantse da shi, amma su sauran halitta duk wanda zai yi rantsuwa sai dai ya rantse da Allah. Allah subhanahu wata'ala ya rantse da masu sallah sahu-sahu, ya rantse da masu tsawa malamai masu tunkuɗe masu laifi daga kan laifi, ya rantse da masu karanta Alƙur'ani. Dalilin rantsuwar inna ilahakum lawahid, tabbas abun bautawarku wallahi ɗaya ne. Saboda haka ba wani ta'addudul aliha, a ce akwai alloli da yawa. Subhanallah, law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce a sama da ƙasa akwai wani Allah abin bauta, to da sama da ƙasa ta ɓaci, da ta lalace. Domin ba zai yiwu wani ya ba da umarni wani ya ce kar a yi ba. To idan ku a ce akwai abin bauta guda biyu, sai an samu haka. Ko kai ne a gida, mutum ya zo ya ce gidansa shi ma nasa ne wannan gidan naka, ai ba za ka yadda ba. To bare Allah subhanahu wata'ala, balle kuma bautarsa. Yace rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, wa rabbul mashariq, wa shine ubangijin mafitar rana, inda duk rana suke fitowa da lura da mashriqi ko mashriqaini ko mashariq, duk ya zo. Kuma jiya mun yi bayani akan wannan. Sai ce mai ai al-magharib lishamsi allati tastamiddu minha an-nujumu wal kawakibu daw'aha, wanda daga wannan ne Allah subhanahu wata'ala ya sanya da taurari suke karɓo haskensu daga rana. Mithlu ma yastamiddu al-ulama'u ilmahum min al-anbiya'i, kamar yadda malamai suke karɓo iliminsu daga annabawa. Al-mushabbahina bishamsi, wanda sun yi kama da rana su annabawa. Laha kullu yawmin min ayyami sana mashriqu wa maghrib. Kowace rana tana da mafita, tana da mafaɗa. Su annabawa sun karantar da sahabbansu, sahabbansu sun karantar da na bayansu, su ma sun karantar da na bayansu. Haka nan ilimin yake tafiya har zuwa yadda muka samu kanmu yanzu. Kamar yadda muka sani, taurari suna samun haske daga rana. Yadda taurari suke yin aiki, haka malaman sunna suke yin aiki. Suna shiryarwa, za su baka dama ka ga inda za ka bi in za ka yi tafiya cikin dare. Haka malamai za su nuna maka ga halal, ga haram, ga makaruhi, ga khilaful aula, da sauran kowane irin ka'ida za a nuna maka don ka bi. Lamma aka sama bil musallin, yayin da Allah ya rantse da masu sallah, Wal ulama, ya rantse da malamai, azzajirina fil ard, masu tsawa akan ƙasa. War rusulu shabbahum bishamsi, manzannin ya kamanta su da rana. Wal ulama'u bin nujumi fis sama'i, su kuma malamai an karan, wato an sifanta su ko an kamanta su da taurari da suke sama. Ko lizinati wa tardi shayatin, domin taurari suna ado a sama kuma suna kawar da shaidanu su kore su masu nufin satar ji. Faƙar ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, inna zayyana sama a duniya, tabbas mu mun ƙawata sama ta farko, sama mafi kusa, alƙurba min ahlil ard, wacce tafi kusa ga waɗanda suke kan ƙasa, ita wannan sama, bi zinatil kawakib, da adon taurari, ai bi bau'iha, hasken taurarin, au biha, ko kuma da taurarin kawai. Bi tanwini zinatin, an karanta bi zinatin sai aka ce alkawakib. Wa ma ba'dahu badalun, abin da ya zo bayan wannan badali ne, ai almuzayyana bil kawakib, saman da aka yi mata kawa da taurari. Wa quri'a bil idafa lil bayan, an karanta da idafa don bayani, bi zinatinil kawakib. Na'am, muje. Wa hifzan, da kuma don kariya, min kulli shaytanin marid, daga kowane irin shaytani kangararre. Mansubun bi fi'lin muqaddarin hifzan, ay hafiznaha bi shuhubi, mun kare sama da yula, wato wannan abin da ake gani a sama tar an koro shaidan ne mai ƙoƙarin satar ji. Marid ayatin kharijin an ta'a, mai ƙetare iyaka, mai fita daga yi wa Allah da'a. La yasma'una ila al-mala'il a'la, ba za su iya sauraro zuwa ga al'umma maɗaukaka ba, su waɗannan shaidanun. Ai ash-shayatin musta'nafun wasima'uhum, ai bil ma'ana al-mahfuz anhu, huwa al-mahfuz anhu, ai ila al-mala'il a'la, ba za su iya jin sirrin Allah da mala'iku ba. Al-mala'ul a'la al-mala'ika fi samai, a sama. Wa uddiyat tasammu'i bi ila, an ce wala yasma'una ilal, aka sa masa yayi muta'addi da harfu jarri litadammunihi ma'anar isgha, don ya tattaro ma'anar asgha. Idan an ce asgha sai a ce ila, to ma'anar ta asgha ce, shine dalili. Wa asluhu min tasamma'a wa yatasamma'una, udghimat ta'u fi sin, aka sanya ta'u ne a cikin sin. Wa fi qira'atin yasma'una bi takhfif as-sin wal mim wal masdar as-sama'. Wa yuqdhafuna, su waɗannan shaidanun idan sun tafi satar ji sai a jeho su, ai a shayatin bi shaubi, sai a jeho shaidanun da yula, min kulli janibin, ta kowane ɓangare, min afaqis sama, daga cikin sassan sama, ta ko ina suka je. Duhura, kuma ana masu, wato suna waɗanda ake koro su, mazdarun daharahu ay taradahu wa ab'adahu, ya nisanta shi, wa huwa maf'ulun lahu. Wa lahum fil akhirati azabun wasib, alahira kuma suna da azaba mai dorewa.
Azaba mai dogewa ba ta yankewa, azaban sa'ada. Allah kare mu. To mu je.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Illa man khatifa al-khatfata, sai dai face waɗanda suka fisgi wata kalma daga cikin kalmomin da Allah yake sirri da mala'iku ɗin, suka fisgi wani abu. Manzarin ai almarra wal istisna min damirin yasma'una, ay la yasma'u illa ash-shaytanu alladhi sami'a al-kalimata min al-mala'ikati fa akhadhaha bi sur'atin, ya fisge ta da sauri. Idan yayi hakan kuma fa atba'ahu shihabun thaqib, sai yula mai haske ta bishi ta kashe shi. Ai kaukabun mudhi'un shine tauraro mai haske, thaqib shine mai haske, yasqubuhu, sai ya huda wannan shaydanin, aw yahriquhu, ko ya kona shi, aw yakhbuluhu, ko kuma ya zautar da shi, wato ya taba masa hankali. Wa kadhalika fil ardi ulama'ul khairi, haka yake akan ƙasa ma, yadda Allah yake kare sama da yula, shaidanu ba za su je su yi barna ba. To haka Allah ya sanya malamai a cikin al'umma, su ma suna aikin alkhairi wa sunna bi manzilatil kawakibi, suna aiki na alkhairi da na sunna, to suna matsayi irin na taurarin can da aka faɗa. Fi zinatil ardi, malamai su ne adon ƙasa, wa ɗardil bid'i as-sayyi'a, da kuma korar bid'a, muguwar bid'a a cikin al'umma. Saboda haka suna yin wannan allati yadussuha fihi ulama usu'i, waɗanda bid'o'in da miyagun malamai suke cusawa a ciki, almushabbihina bishayatin, so kuma miyagun malamai sun yi kama da shedanu, al-matarudina bi kalimatil haqq, wanda ake korarsu da kalmar gaskiya. Wa tazhaqu abatil wa tazhaqu abatiluhum wa dalalatuhum, haka kuma wato ƙarerayinsu da kuma ɓace-ɓacensu gaba ɗaya sun halaka, sun lalace. Yadda aka yi mana wannan sifa, ko mutum bai sani ba ya kamata ya yi tambaya. Wannan ƙasar ta Najeriya, mu ɗauko ƙaramin tarihi da muka sani, dama haka ake, ko ina ana ta wa'azin sunna, a talabijin wa'azi, a rediyo wa'azi, a masallatai wa'azi, a Facebook wa'azi, a ko ina wa'azi. Dama haka ake? A zaune ake kawai, musulmi ɗan musulmi, jika musulmi, wai ya gama, ko baka isa ka ce masa ba musulmi ba. Fada za a yi, amma meye musuluncin wallahi wani bai sani ba. To kun ga malaman bid'a sun zo sun lalata tunanin mutane, an mai da bid'a ita ce sunna, an mai da sunnar ita ce bid'ar. Haka aka yi ta yi fa. Idan muka ɗauki tarihi can na baya, a Sheikh Uthman ibn Fodiyo da al'ummarsa gaba ɗaya, ya yi ta karatu yana karantarwa, ya yi wallafe-wallafe, abu yaƙi har da yaƙi aka yi ba, jihadi. Saboda haka duk inda kake so a yi gyara, to kar ka kwanta. Allah ji kan magabatanmu, wannan malamai har Allah ya karɓi rayuwarsu, kullum tunaninsu ya za a yi wa'azi, ya za a yi koyarwa. A Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya fuskanci ƙalubale ba kaɗan ba. An ce kaza, an ce kaza, ce to ku bari a yi ta karatu, a yi ta karatu. Kalmarsa a yi karatu. Ya san in dai aka yi karatu da yardar Allah za a gane. Sheikh Ismailu Idris Allah ya musu rahama.
Amin.
Ya buɗe makaranta haya Islam daga zaurensa. Abu ya cika, ya ce kai, wannan abin ya koma tsari mana mai kyau, aka fara. Gata nan ta haifi makaranta college, ta haifi Asabar da Lahadi, ta maza da ta mata, da yaddar Allah gashi nan ta haifi jami'a.
Allahu akbar.
Dama inda malam yake so a je kenan. Allah yawaita mana su.
Amin.
Duk wanda kaga ya damu al'umma su yi karatu, wallahi gaskiya yake nema. To miyagun malamai in za su yi koyarwa ma, ba za su koya maka yadda kai ma za ka koya ka koyar ba. A haka kawai zai yi ta faɗan surutu. Ina zan koya, ni ma ina so in yi. Babu. Akwai wanda aka ce, Allah shiga mata malam, kai ba za ka yi tafsiri ba ne kan ka rubuta tafsiri? Sai ce wai wai wai, ai tafsiri na mutum biyu ne, daga malami sai ɗan karambani, in ji shi. An yi an yi ya rubuta tafsiri yaƙi. To wannan abin da yake faɗa ya fitar daga layi ya dinga surutu, an isa a rubuta wannan a duniya yau?
Ba zai yiwu ba.
Zai rubutu? Idan mutum ya rubuta wannan ya watsu a duniya, ina tsamman ƙasashe da yawa sai sun hana shi zuwa garin. Ya san abin da yake yi ai, yasa ba zai yi ba. Allah jiga Shehu Abubakar Muhammadu Gumi.
Amin.
Ana muzuru ana shaho, gashi nan aikinsa gashi nan yana bayyana. Duk lokacin da kai amfani da ilimin da ya koyar, to yana da lada, sadaka jariya. Gashi nan wannan littafi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, an yi sukan, an yi sukan, an yi sukan. To kai kai naka mana mai sukan. Ai sai kai ka gyaggyara inda aka bata. Suka kawai bakinka ya iya, kai maka rubuta. Allah taimake mu.
Amin.
Saboda haka malamai suna na akan ƙasa, sun yi wa ƙasa ado. Duk inda ka je ka ce a nuna min masallacin Ahlus Sunna, wala za a nuna maka. Da kuma ba haka ba ne. Duk inda ka je ka ce ina so in yi karatun Qur'ani, a ce ga alarammawa ne. Ina so in karanta tafsiri, ga malam wane. Hadisi, ga malam wane. Fiqhu, ga malam wane. Da sauran ulum daban-daban, ko ina ka je zaka samu malamin da zai karantar da kai har ka bar duniya kana karatu. Muna godiya ga Allah da wannan. In ka zauna da jahilci a yau, kai ka ga dama. A wani wanda zai uzuri, dalilin ka shine mai kaki karatu. Ilmu fardu ain wajibi ne, kowa sai yayi. Fardu ain ilimin da wani bai ɗauke wani. Idan ɗanka ya sani kai baka sani ba, ba zai amfane ka ba. Idan matarka ta sani kai baka sani ba, zai amfane ka ba. Haka in miji ya sani matar bata sani ba, ba zai amfane ta ba. Ba wanda na wani zai amfani na wani. Ilmu fardu ain. To mu yi ƙoƙari ilmu fardu ain ya zaman dai ba za a bar mu a baya ba. Allah taimake mu.
Amin.
Muna jin daɗi da ake tambayoyi. Wallahi tambayoyi suna nuna har dai irin yadda muke karɓa a nan da Jega, suna ƙarfafa mana gwiwa cewa mutanen da suke tambayar suna gane karatun, shi yasa suke tambaya. Amma ka yi tafsiri ka gama ba tambaya ko ɗaya, to ɗayan biyu.
An gane komai kenan.
Ko an gane komai ko ba a gane komai ba.
No.
Shi ne saka shiru. Allah taimake mu. Saboda haka tambayoyi suna da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yi masa tambaya yana ba da amsa, sauran sahabbai haka. Kai ka zo ka ce kai tafsirin ka ba tambaya.
Ina da tambaya, sai ce aya nawa ka haddace, izu nawa ka haddace, hadisi nawa ka haddace? In na haddace, ina ruwana da kai? Tsoro kana tambaye shi inda ba zai iya ba da amsar ba. Wannan shi ne dabarar. Amma ku duba Sheikh Abubakar Gumi, Allah cikinsa da rahama, in ana tafsiri wata ran kamar ai faɗa, kamar ai faɗa, ba kalmar da ba a faɗa masa mummuna, amma baya fushi. Wani ma ya taɓa zace, malam, ka yi ridda.
Wai.
Na yi ridda, eh, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Allahu akbar.
Yace na dawo, ya ce ka dawo, ce to tambayi abin da kake so. Ayyo, in kai ne ba sai ka ce ina kan agaji. Ku kawo shi. To haka malami yake, likita ne na mahaukata da kuma mahaukatan a gabansa. Idan ka ce wani mahaukaci ya cije ka, ba za ka ba shi magani ba, to ba zai warke ba. Saboda haka ya zage ka, ya cije ka, ya tofa maka yawo, ya maka fitsari, ya maka komai, magani kake so ka bashi, ka yi haƙuri.
Allah.
Haka malami ya kamata ya zama. A yi haƙuri, kowa da irin yanayinsa. Balarabin kawai ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci. Eh, sabai aka ca za a yi masa kansa ya mutsa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a tsaya, bar shi ya gama fitsarinsa. Ya ce a ɗebo sijillan karɓi guda na ruwa a kwara abu. Sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan haka ake so a yi ɗabi'a irin ta magabata. Shi ai bai ga yayi laifi ba. Saboda haka a riƙa tausayawa wanda bai sani ba. Mun tausayi ne, mun tausayi ne. Kuma tsakaninsa da Allah yana so ya yadda da kai za ka koya masa ya yi aiki. Wanda malaman sunna wa zai ɗauko sirrinsa da iyalinsa, wallahi talla ya buɗe maka sirrinsa kakaf tsakanin da Allah, malam kaza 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 ne. Kuma kai kuma ka ba shi amsa tsakaninka da Allah. Malamai na aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. To ina ne malam?
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟
Na'am.
إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون.
Muje.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Ba'da ithbati wasfi ulama'il khairi, bayan tabbacin siffanta malaman alkhairi almustamiddina min ulumin nubuwa, masu karbo iliminsu daga ilimin annabawa, almushabbiha bishamsi, su kuma annabawa sun yi kama da rana wurin haska al'umma. Istakbara ya ce masa ne wa hum bil kawakibi, su kuma malamai sun yi kama da taurari, wa tazyinihim al-arda, da kuma ƙawata ƙasa da suke yi, wa tanzihiha, da kuma tsarkake ta, min shubahati shayatin, daga cikin rudin shaydanu. Bayan Allah yayi wannan, amara ta'ala nabiyahu, sai Allah ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam an yabda'a bi irshadi qaumihi wa ummatihi, faqala, sai masa umarni ya shiryar da al'ummansa, ya shiryar da jama'ansa baki ɗaya. Sai ya ce fastaftihim, ba su labari, ai akhbir qaumaka, ba wa mutanenka labari, taqriran Lil irshadi, don tabbatar da shiryar da su. Ahum ashaddu khalqan amman khalaqna? Su ne suka fi tsananin wahalar halitta ko kuma abin da muka halitta minal mala'ikati was samawati wal ardina wa ma bainahuma? Shin su suka fi wahalar halitta? Ɗan adam ɗan ƙarami gashi shi ya fi wahalar halitta, inda da wahalar, ko kuma sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu. Idan da da wahalar halitta, sama da ƙasa za ta fi wahala, amma babu abun Allah. Wa fil itiyani biman taghlibul uqala amman khalaqna. Man da ya ce wanda ko waɗanda muka halitta, an rinjaye da masu hankali. Inna khalaqnahum, tabbas mun halicce su, aslahum, mun halicci asalinsu, Adama, annabi Adam alayhi salatu wassalam, min dinin lazib, daga laka mai danko, lazg, wato in zaka manna abu da gum sai ka sa gum din, shine lazg, wato shine abin da ake mannewa da shi. Wannan lakar ita ce Allah subhanahu wataala ya halicci annabi Adam alayhi salatu wassalamu da ita. Hadisi ya inganta cewa ƙasar da aka halicci annabi Adamu da ita akwai ɗayyiba, akwai khabitha, launi fari da baƙi, wa ma bainahuma alwanun mukhtalifa. Allah ya mulmula annabi Adamu alayhi salatu wassalam, ya bar shi a mulmule a surar ɗan adam, bai hura masa rai ba har shekara 40. Aka hura masa rai. Saboda haka ‘ya'yan annabi Adam alayhi salatu wassalam, tun da ƙasar halittarsa akwai ɗayyibu akwai khabithu. Ta yanzu ‘ya'yan annabi Adam sun fito haka. Akwai ɗayyibu akwai khabithu. Daga cikin ‘ya'yan da ya fara haifa, ɗaya ya kashe ɗaya. Akwai ɗayyibu kenan, akwai khabithu. Sannan ‘ya'yan annabi Adam akwai fari akwai baƙi, kamar yadda launin ƙasar yake. Ga munan Afirka duk baƙaƙe mafi yawa, wasu kuma jajaye, wasu farare, gashi nan daban-daban. Wannan ya nuna hikimar Allah subhanahu wata'ala don mu zo mu gauraya duk da bambance-bambancen tsakaninmu, kar mu bambancin launin fata. Idan imani ya yi ƙarfi a zuciyar ɗan adam, ba zai yi dariyar baƙin fata ba don shi fari ne. Idan ka ga farar fata mai wahala, mun zauna a ɗaki ɗaya da wani mutum, mutumin Singapore, wallahi in ƙuda ya cije shi ya shiga uku. Ƙuda! Sai na nuna masa na ce, kaga nan, ni ba ƙuda ba, sauran ma ya buga ya buga ya buga ya tafi. Sai ce kun ji daɗinku. Wallahi mutumin Singapore abokina ne. To kai don tsabar rashin hankali da wauta, wai kana so ka kawar da bakin fatar da Allah ya baka. Ko ba masu?
Akwai.
Haka kawai aka yi ka ne ba manufa? Ai baiwa ce ta musamman da aka baka. Yadda muke da sauro da waye da waye, ba dan mu baƙaƙe ɗin ba ne, ai da an sha wuya. Mu gode wa Allah, Ka'aba ma baka ce. Akwai alhajaru al'aswad a jikin Ka'aba. Kaji ba a san baki ne, har kana neman ka koma fari, musamman mata. Kuma duk mazan suke zuga su. Ita shi ba zai auri kowa ba sai in fara. Ce to shi to bari, ce to bari ta koma farar. Saboda haka Kar ai bambanci na launin fata, kar ai bambanci na harshe, kar ai bambanci na wurin zama, muhajiruna da ansar. Wani tun da yake bai taba zuwa Madina ba daga Makka, amma da suka je gaba ɗaya suka karɓe su, ce za mu raba gona mu baka rabi, zan raba jari na ibaka rabi, mata na biyu ka je ka zaɓi ɗaya, sai in sake ta, sai ta yi idda, sai ka aura. Ya zaɓa fa, ba ya kai za ka wadda a masa ba. Imani ya kaga ƙololuwar imani an kure. Haka ake so mu zama jama'a. In addini ya haɗa mu da mutum, to komai ya haɗa. Allah taimake mu.
Amin.
Amin. Sai ya ce mai min tsinin lazim ai yulsaqu bil yadi, wanda yake ɗamfaruwa da hannu. Alma'ana anna khalqahum da'ifun, ana nuna mana cewa halittar ɗan adam mai rauni ce. Fala yatakabbaru bi inkarin nabi sallallahu alaihi wasallama wal qur'an, kar ya girman kai ya kai shi ga karyata annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya karyata alqur'ani, almuaddi ila halakihim alyasir, wanda zai iya sanadin ya halaka shi da sauƙi. Ne mutum yana inkarin qur'ani zai halaka da sauƙi don ya karyata tushen addinin gaba ɗaya. Na'am, bal.
بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون.
Bal ba haka ba ne, lil intiqali min gharadin ila akhar, tiruwa daga wata manufa zuwa wata, wa huwa al ikhbaru bi halihi wa halihim, ana ba da labarin halinsu da halinsa. Ajibta bi fatahi ta'i khitaban lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce bal ajibta, ba haka ba ne, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana mamaki min takdhibihim iyyaka, ƙaryata ka da suke yi, wa hum yaskharun, suna izgili min kalamika, daga maganarka, li irshadihim ila alhaqi, don kana shirye da su zuwa gaskiya sai su ne maka izgili. Wa idza dhukiru, ay idza wu'izu bil qur'an, in an musu wa'azi da qur'ani, la yadhkurun, ba sa wa'azantuwa, ay la yatta'izuna, ba sa wa'azantuwa. Wa idza ra'aw ayatan, idan suka ga wata aya, tubayyinu sidqad da'awati risalatika, da take tabbatar da gaskata kiranka, kan shiqaqil qamar, kaman kecewar wata, wata ya kece, ace sihiri ne. A madadin su yadda duk abin da aka ce musu suka nema da kansu, ayi kaza in kai annabi ne, ayi kaza in aka yi, zai sihiri ne. Yastaskhirun, sai gashi suna izgili, ay yastahzi'una biha, suna izgili da waɗannan ayoyin. Wa qalu
وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Abinda suke cewa shine wa qalu fiha, suna faɗa a cikin ayoyin da aka kawo musu, in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne ba ce sihiri a bayyane, ai bayyinun. Wa qalu munkirina lil ba'th, sun faɗi wannan suna inkarin cewa in an mutu ba za a tashi ba, saboda haka suna inkarin a tashi din. Sai suna cewa aiza
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون.
Suna cewa a idza mitna, shin idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama ƙasa, wa izaman, muka zama ƙashi, a inna lamab'uthun, yanzu mu waɗanda za a tayar ne?
Fil hamzataini fil mawdu'aini at-tahqiq, a i a i duka. Wa quri'a bi tashil ath-thaniya ay wa idkhali alifin bainahuma ala al-wajhaini, a i a i ai ai.
Na'am.
Wace kashi huɗu ne wurin. Suna cewa aw aba'una al-awwalun, hadda ubanninmu na farko, bi fatahil wawi wal hamzat, wal hamzatu lil istifham, wal alaf, wal alafu bil wawi, wal ma'dufu alayhi mahallu inna wasmuha aw ad-damir fi lamab'uthun, wal fasilu hamzatu al istifham. Wa fi qira'atin bi sukuni al wawi fa'awa harfu atafin lishakki, awa aba'una, ay nahnu mab'uthun aw aba'una al-awwalun, mu din za a tashe mu kuma hadda ubanninmu na farko da suka daɗe da mutuwa, ya za ya tashe su? Kul, ka ce musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na'am, eh, tub'athuna, ana tada ku, wa antum dakhiruna, kuma kuna halin kaskanci. Da kai mutum ne, yanzu ka zama ƙasa. Ai sagirun. Fa inna ma hiya
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Fa inna ma hiya zajratun wahida, wannan ba komai ba ne face tsawa ce guda ɗaya. Fa idza hum, sai ga sunan, ai alkhala'iqu, halittu gaba ɗaya, sai ga su ahya, sai ga su a raye, kowa yana kabarinsa. In aka yi tsawa ɗaya, kowa zai tashi, shikenan. Fa'iza hum yanzurun, sai gashi nan suna ta dubi, ai ma yi fa'alu bihim, suna duba me za a yi kuma me za a yi da mu, ina za a je, me za a yi. Allah ya mana mai kyau.
Amin.
Wa qalu, suna cewa
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Wa qalu, suna cewa, ai al-kuffar, su kafiran, ya wailana, kaiton halakar mu, halakana, wa huwa masdarun la fi'la lahu min lafzihi. Ya waila ko waila ba shi da aiki a lafazinsa, haka ake samun sa masdari ne. Wata qulu lahumul mala'ikatu, sai mala'iku su ce musu, hadha yawmuddin, wannan ita ce ranar sakamako, ai al-hisab wal jazaa, za a yi checking kuma za a bai kowa result din abin da aka gani a aikinsa. Allah ya ba mu mai kyau.
Amin.
Wanda ya ga mai kyau, tun ba a tambaye shi ba zai faɗa, ya ce me? Ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya.
في جنة.
Amma wanda result din ba kyau, sai ce lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni mali, har zuwa ƙarshe. To ko a makaranta a yau, in kaga ɗalibi na ɓoye result, ai ana koyarwa duk akwai malamai ga lakcarori ma. In kaga ɗalibi yana ɓoye result, to ba kyau.
Ainu.
Farko tukunna, in aka ba shi koye yaga, koye kona, koye ɓoye, sai ya kama zagin malaman. Aini na san tun da Farfesa wane ko dokta wane na ga yana wani irin kallo gare ni, na san kada ni zai. Ɗan adam haka ɗalibi yake. Shin kai ba a baka result ɗin ba ne? Sun riƙe sun ki bani. An ba shi ba? Ita ba ba shi ba. Lam uta kitabiya. A duniya a mutum ya ce da Allah ku zo ku ga result ɗina, to ta yi kyau.
Allah ya mana mai kyau duniya da lahira, mai ta nuna result ko ina. Ko ina ne.
قالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Na'am. Hadha yawmuddin alladhi kuntum bihi tukadhibun, ranar da kuke kasancewa kuna ƙaryatawa. Wa yuqalu lil mala'ikati, sai a ce wa mala'iku, to ushirul ladina zalamu.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
To mu je to.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Mu je. Hadha yawmul fasli, wannan ita ce ranar rarrabewa, bainal haqqi wal batil, bainal khalaiq, alladhi kuntum bihi tukadhibun, wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa da zuwanta. Wa yuqalu lil mala'ikati, sai a ce wa mala'iku, ushirul ladina zalamu, ku tattaro waɗanda suka yi zaluncin nan, suka zalunci an fusa mun kawunan su bi shirki, suka shirka a duniya, a tattaro su, wa azwajahum, da abokan zaman su, ay qurana ahum min ash-shayatin, abokan gwamun su na shedanu, wa ma kanu ya'budun, ku zo da duk abin da suke bauta wa din ma min duni la, kuma bayan Allah. Wahaduhum, ku shiryar da su, ku nuna musu, ila siratul jahim, ku nuna musu hanyar da za a bi a je jahim. Ayyo, abu ya ɓaci, wasa ya yi wuta, Allah kare mu. Ai ɗariƙin nar, ku nuna musu hanyar wuta. Waqifuhum.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Ma lakum.
ما لكم لا تناصرون.
Bal hum al-yawm.
بل هم اليوم مستسلمون.
Idan an
صدق الله العظيم.
Idan an tafi hanyar jahannama, in aka je kan sirati, sai a ce waqifuhum, ku tsaye da su, habisuhum inda sirati, ku tsare su akan sirati. Yanzu kowa tasa tafishe shi. Wasu Allah zai ba su dama kaman walkiya tit tsallake sirati, Allah samu ne. Wani kamar gudun kafa, wani kamar gudun doki, wani kuma wa qaumun aw baqatuhum fiha a'maluhum, inji Abu Zaid ya ce wasu kuma ayyukansu munana a duniya sun aukar da su a cikin wuta, dama gada ce akan wuta sisra ne. Wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikinku face sai ya gangara, amma gangarawar iri-iri kamar da muka faɗa. Kan ala rabbika hatman maqdiya, hakan Ubangiji ya ɗora wa kansa abu ne na tilas, hukuncacce, an riga an hukunta. Wa in minkum, ba wani mutum daga cikinku illa wariduha. Sannan siradi ahaddu min as-sayfi wa adaqqu min ash-sha'r, yafi takobi kaifi, yafi gashi zama siriri, kuma sai an bi. Amma wa zai ga hakan? Wanda a duniya an ce masa ga hanyar Allah, in zai kauce a ce dawo karkabata, in zai ci a ce dawo ga hanyar. Ai ina ga ai an kuntata masa ko a rayuwa, don komai wadatar mutum in dai musulmi ne a duniya, to ya dinga samun hani kenan da umarni.
Idan wani abu ya ja shi zai yi wani mugun aiki, a ce dawo hanya. To yadda ya kuntata wa kansa a duniya ya bi Allah, to in aka je siraɗi sai Allah ya yalwata masa siraɗi kuma ya wuce kaman walƙiya. Wanda kuma a duniya ya miƙe kafa ya yi abin da ya ga dama kawai gaba ɗaya komai yake, ya yi shagalinsa a duniya, sabon Allah ba wanda baya yi. To shi kuma idan aka je siraɗi zai ga siraɗi a haddu minas saifi wa adaqqu minash sha'ab, kuma sai ya bi ta kai. Shi yasa wasu dole su fada ƙarƙashin wuta. Ai dama a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Malamai sun yi bayanin wannan cewa shi a duniya mumini komai wadatarsa sai a ce banda nan, banda nan. Ya yi auren mata huɗu, aka ce ya ce zai ƙara ta biyar, aka ce da Allah ya haƙuri, Alhaji kana da kuɗi amma ka yi haƙuri, Allah ya hana. Ko ba haka ba ne? Duk wani abu ya ce yana jin ƙishirwa a azumi, a da Allah Alhaji ka yi haƙuri, ba a shan ruwa. Ba yana bin dokokin Allah ba? To haka wanda duk yake mumini yana samun dokoki, ana takura shi, ana takura shi. Amma kafiri idan shine sarkin talaucin duniya, sarkin wahala a duniya, to wahala tukunna ma. Eh, aljanna yake a wannan wahalar da yake yi, in an kwatanta shi da azabar lahira to ba a fara ba ma. A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Waqifuhum, ku tsaye da su, innahum mas'ulun, su din waɗanda za a tambaya, za a yi tambayoyi an jami'i aqwalihim wa af'alihim, wa yuqalu lahum tawbihan, sai a ce musu, ane musu gatse, malakum la tanasarun, me yasa ba ku taimakon juna kuma a nan din? La yansuru ba'dukum ba'da, me yasa sashen ku baya taimakon sashe? Ka halikum fi dunya, kamar halinku a duniya. Ku yi mana mu gani a nan ma ina. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu, bal humul yawma mustaslimun, ba haka ba ne, a yau su masu miƙa wuya ne, sai ta kai da su, ai mun qaduna adilla, masu jawuwa ne makaskanta. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, kuma sashen su ya fuskanci sashe, ya talawamuna, suna zargin juna. Ce ai kai ka bar da mu, a ni ba ni na bar da kai, dan na kira kawai sai ka zo, to me yasa ka kira ni? To da na kira ka me yasa ka zo? Haka za a yi tayi fa a ƙarshe da wanda aka batar da mai batarwan a tattara su a tura a jahannama. Allah kare mu.
Amin.
To har yanzu ba mu samu gun tsayuwa daidai ba, amma kuma lokaci za mu tsaya na insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar da ake gani, ana sauraron wannan karatu ne daga nan babban masallacin Juma'a na tsohuwar Mayanka, wanda yake cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi a Najeriya, wanda a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Gombe yake gabatarwa tare da alaramansa Alhafiz Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Muna roƙon Allah saka musu malam da alkhairi. Allah ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Kamar da aka saba, ga tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce shi ne ya auri mata bayan mutuwar mijinta. Ya ce amma Da national ID card ɗinta, da katinta na zaɓe, da kuma sunanta na banki, ya ce duka suna ɗauke da sunan mijinta wanda ya rasu. Ya ce to shin ko ya samu ya je a canza wannan sunan a sa nashi ko a sa na mahaifinta, ko ya yi kamata?
A sha na mahaifin dai, ai shi ɗin ma an ta zo fa mutuwar. Saboda haka da yake ma Allah ya karɓi rayuwarsa, wato abin tsoron da sauƙi tunda baya duniya. Amma mafi kyau dama kowa ud'uhum li'abaihim, ku kira su da sunan ubanninsu. Saboda haka kowane mutum ana danganta shi ne da babansa, ba miji ba, ba baffa ba, ba kawu ba, ba wa ba, ba ƙane ba. Idan mun duba wannan wuri a tafsirai da yawa, za mu samu bayanan malamai da suke nuna cewa akwai hani mai ƙarfi a ambaci wani da sunan uban da ba nasa ba. Saboda haka yana da kyau a canja sunan, amma ya koma sunan babanta ba sunan miji ba. Miji ana iya canja miji, ko ba haka ba? Ba ma mutuwa ba, ta iya su haɗu su rabu wata ran, ya zama tana ɗauke da sunan mijin da ba mijinta ba ne a yanzu. Wannan shi ne mafi kyau. Allah taimake mu.
Amin. Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce shin ko ana yin kasuwanci da kuɗin gado?
Kuɗin gado kafin a raba? Don an raba kan kowa ya samu nasa, mai ba za ka yi ba. Amma in kafin a raba ne kuma, wannan irin kasuwancin sharika za a yi kamfani ne? Idan misali mutum biyar suka gaji kuɗi, aka zo aka yi rabo, kowa ya san rabonsa kaza ne, to ya halatta su zo kuma su yi kamfani bayan kowa ya san shayansa a ciki, a riƙa juyawa ana raba riba gwargwado. Idan na wani ya fi na wani yawa, to wanda kuɗinsa ya fi yawa, ma'ana jarinsa ya fi yawa, percentage za a duba dama, wanda ya fi yawan jari to ya fi yawan riba. Saboda haka ya halatta a yi haka nan. Amma idan a ce an gaji kuɗi kawai haka, a zo a ce a ci gaba da sana'ar da mai kuɗin yake yi kafin ya rasu, ba a raba an san na kowa ba, wannan bai yi ba, ko kusa bai yi ba. Don za a samu akwai mata, watakila akwai yara, ko mun san gadon mace daban da namiji, sannan yanayin kashe kuɗin ma daban. Saboda haka da an raba za a iya yin sharika, amma in ba a raba ba, wato bai halatta ba. Idan kuma aka raba kowa ya tafi da nasa, shikenan kuɗi ya zama naka, komai za ka iya yi da shi wanda shari'a ta halatta maka. Na'am.
To kuma insha Allah la'akari da lokaci nan za mu dakata, sai dai kafin a rufe da addu'a, akwai wani bawan Allah da ya aiko yana neman a taimaka mishi da addu'a, yana fama da damuwa, yana neman Allah shi yaye mishi.
Amin.
Sannan akwai wata ɓoye Allah da ta aiko da kofin Alkur'ani guda uku, ita ma tana neman a yi mata addu'a ga iyayenta da Allah ya musu rasuwa.
Allah ya gafarta musu.
Sannan da ƙarshe akwai a neman addu'a da muka samu daga shugaban Hizba na jiha, cewa akwai wata mata da take kwance a asibiti a hali yanzu, tana fama da rashin lafiya sanadiyan sassare ta da mijinta ya yi, wanda wurin sassarewa ma kamar sai da cire mata hannu da sauran gaɓoɓin jikinta ma. To tana nan kwance tana neman a taimaka mata da addu'a, kuma shugaban Hizba ya ce a yi kira ga al'umma akan su nisanci irin waɗannan ayyuka. Muna roƙon Allah ya ƙara ba ta lafiya.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Allah sa shi ma an sassare hannunsa.
Ba a ko gane shi ba ai.
Ya gudu.
Ya gudu.
A sai yana matsoraci ne.
Sannan da ƙarshe akwai ‘yan uwa da suka aiko suna nema a taimaka musu da addu'a, akwai marasa lafiya, akwai masu buƙatu daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa ta mu, Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka gafarta mana kurakuran mu sagira wa kabira. Ya Allah, muna roƙonka bayinka da kake ‘yantawa daidai wannan lokaci, Allah ka sa da mu ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka marasa lafiya waɗanda suke gidaje da asibitoci. Ya Allah, bayinka ne, Allah ko warkar da su ka ta da su a cikin iyalansu ya rabbal alamin. Duk waɗanda suke da buƙata ta alheri, ya Allah, waɗanda mun ka sani da waɗanda mun sani, dukkan mu bayinka ne, bukatun mu ka san su, Allah ka biya mana bukatun mu na alheri ga baki ɗaya. Waɗanda suke cikin damuwa, Allah ka sauƙa musu, Allah ka sauƙa musu, Allah ka yassare ma waɗanda suke cikin kunci ga baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka malam da alarammansa da suke karantar da mu wannan karatu, Allah ka saka musu da mafifici alkhairi, ka ƙara ma rayuwarsu albarka, ka wa zuriyarsu albarka. Allah, zuri'ar da ka ba mu, Allah ka tarbiyyantar mu na su tarbiyya ta manzon ka ya rabbal alamin. Uwaye mu da sun ka gabata da maluman mu, Allah ka haɗa mu da su gidan aljanna firdaus. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.